Shin ana gab da samun maganin cutar HIV? A shekarar 2023, masana sun ce akwai wani mutum da ya warke daga cutar HIV a Jamus. Ba a samu ƙwayar cutar a jikinsa ba shekara 4 bayan daina shan maganin cutar. Shekarar 2009, kimanin mutum 5 ne suka warke daga ƙwayar cutar, amma mutane da yawa na cewa ya yi wuri a tabbatar da hakan. An yi musu dashin ƙwayoyin halitta ne da nufin magance ciwon kansa, da hakan suka samu ƙwayoyin halitta wanda yake bijire ma cutar HIV daga wanda yake ba su gudunmuwar. To amma wannan abu ne mai tsada da kuma hatsari. HIV yana kama garkuwar jikin ɗan adam ne. Idan ba a ɗauki mataki ba, za ta iya haifar da cutar AIDS, wadda za ta hana jikin mutum yaƙi da hatta ƙananan cututtuka. A dalilin magungunan zamani, mutane masu cutar HIV na iya rayuwa cikin ƙoshin lafiya. Kuma akwai magunguna kamar PrEP wanda yake rage hatsarin kamuwa da HIV. Masana kimiyya na ƙoƙarin samo rigakafinta. Sai dai HIV cuta ce mai wahalar kawarwa. Tana iya sauya fasalinta cikin ƙanƙanin lokaci, kuma tana iya ɓuya a ƙwayoyin garkuwan jiki su ɓoye a wani ɓangare na jiki. Dalilin haka, mutane za su buƙaci a dinga musu rigakafi har ƙarshen rayuwarsu. Wani aiki da ake kai shine yin magani ta hanyar sinadarin jiki da za su yaƙi cutar da magungunan rigakafi da ba za su hana ɗaukar cutar ba, amma za su ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam ta yaƙi da ƙwayoyin cutar. Ciwon sida ya daina kashe mutane da yawa kamar yadda ya faru a baya. To amma wannan yankuna sun samu ƙaruwar mutane masu kamuwa da cutar. Kimanin mutane miliyan 1.3 ne suka kamu da ƙwayar cutar a shekarar 2022, wanda ya ɗara abin da duniya ta yi harsashe da sama da miliyan 1. Kimanin mutane miliyan 39 ne ke rayuwa da cutar HIV a faɗin duniya. Kashi 2 bisa ukunsu ke zaune ne a ƙasashen kudu da hamadar Sahara.